Allah ya ba mu dacewa.
Manzon tsira Annabi
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, an tashi da azumi lafiya, Allah ya karɓa mana, amin summa amin.
wanda ke tare hannun
Ta ce malam a taya mu addu'a,
ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
an yi wa mahaifinmu sammu, an yi wa babansu sihiri,
Tare da manyan maluma tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata,
yana cikin wani yanayi. Ta faɗi sunan wata da ta yi, ba zan faɗa ba don babu tabbas.
matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin samun sabon shirin ranar Asabar ƙarfe 5 daidai na yamma.
Yawwa, wai an masa sammu, an ga yana da kuɗi, an yi alkawarin wasu an tsiyatar da shi sai ya zama matsiyaci. Malam da Allah ka taya mu da addu'a. Ba wanda ya isa ya talauta wani sai Allah.
Domin turo da lambar salula alamar tarawa 284080291.
Kar ma ku ɓata kanku lokaci ku ji tsoron wani ko wata. Ta ce wai ko ya dukkansu ko menene sauransu.
Zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ko dai duk shekara sai kun yi tambaya akan ya dukko.
Zaman lafiyar aure.
Mutanen garin nan ba kwa son ya dukko, ban san me yasa ba.
Jaiz TV danna ƙuri'ar alama don dan ka doka ƙarar aure sunnar manzon tsira Annabi alaihi wasallam wanda ke
Duk ya dukko a garin nan tana jin jiki wallahi. Ba wanda ya isa ya talautar da wani sai Allah. Dan wani ya maka sammu, ya maka sihiri ka talauce, sai Allah ya yarda zaka talauce.
wanda ke san hakan da makamantan zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Da haka a kama Allah, a kama addu'a. Za mu kawo addu'o'in karya sihiri da lalata sihiri insha Allah, kamar yadda duk shekara muna kawowa.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
A je a yi photocopy, a je a ta karantawa, a nemi ganyen magariya guda 7, ganyen magariya guda 7,
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
a zuba a cikin ruwa, a karanta waɗannan ayoyi da za mu faɗa. Insha Allah ta'ala, duk wanda akwai sihiri a jikinta, ko kishiya ta mata, ko wani ya mata, ko aka mata, ko ta yi wa wani aka yi masa, in mutum yana yi Allah zai karya wannan sihirin.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin shirin ga lambar salula alamar tarawa 238050229 130.
Da haka ku yi mata addu'a Allah ya kuɓutar da mahaifinta daga wannan fitina, kuma Ubangiji ya tsare masa arzikinsa da lafiyarsa.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Kada Allah ya ba da nasara ga abokanan gaba. Kuma wannan take sa ku dage da yin addu'a, don sihirce-sihirce da tsafe-tsafe sun yi yawa a wannan zamani.
Jaiz TV danna ƙuri'ar alama don dan ka doka ƙarar aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke sun yi hannun riga.
To Allah ya mana afuwa. Wannan ta ce akramaka ni ne mijina baya sallah, idan na ce masa yayi sallah sai mu rinka faɗa da shi,
Hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban
na rasa yanda zan yi da shi. Ni ina ganin malam ko in fita ne daga gidan in rabu da shi.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ta ce za a yi shekara 5 suna fama da shi akan haka. A taƙaice dai wannan matar mijinta ne baya sallah wajen shekara 5, kuma in ta ce sallah za su yi ta faɗa. Allah kiyaye, na tausaya miki. Shi sa mun sha gaya muku ku daina gaggawan aure ba kwa bincike.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Addini da annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, in ya zo muku wanda ku yarda da addininsa da bi'arsa, ku aura masa yarku, ku rinka auren masu addini.
Tambayoyin cikin shirin ga lambar alamar tarawa 23805029130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Yanzu ina za ki ji rayuwa mai daɗi da mijin da baya sallah? Baya sallah, baya sallah, ina za a ji daɗin rayuwa?
Jaiz TV danna ƙuri'ar alama don dan ka doka ƙarar aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sai ya hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Yanzu wannan mutumin da yake baya sallah, me bambancinsa da jaki? Ka zo ka yi mai biyayya da ladabi, ka miƙa jikinka gare shi, sai ka ji ba daɗi. Wannan mata ta yi ƙoƙari. Ina baki shawara kamar haka: a ci gaba da yi masa wa'azi, a ci gaba da faɗakar da shi, ko da ya kama a yi faɗa ne da shi ya yi sallah, a yi faɗa da shi ya yi sallah.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Kuma ki samu ki ja 'ya'yanki jikinki don kada ya koya musu rashin sallah.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Ku yi ta bugawa da shi, ana zaman auren a sashi ya sallah a dole. Amma in ta wayi gari kika gane gaba ɗaya ya daina yin sallah, baya sallah, to wannan kuma gaskiya ba laifi ba ne ki nemi ya sauwaƙe miki, ki je ki auri wani miji mai sallah.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5 daidai na yamma.
Ni ba zan ba da fatawa mace ta zauna a ƙarƙashin mijin da baya sallah ba. Wanda baya sallah kafiri ne ai.
Domin turo da tambayoyinku cikin shirin ga lambar alamar tarawa 234802429 30.
Yayi inkarin sallah, bai yadda da ita ba kenan. Duk da ma akwai saɓanin malamai akan ya musanta ne ko sakaci ya sa yi ko wani makamancin wannan.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Da haka akwai haɗari. Kuma wannan mata da Allah ku yi mata addu'a, Allah sa mijinta ya dawo yana yin sallah.
Jaiz TV danna ƙuri'ar alama don dan ka doka ƙarar aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Akwai wata mata ta bayin tambayan take cewa wallahi malam mutumin nan mamaki yake bani. Za a zo a kiran sallah na farko sai dai ka je yana munshari kamar jaki, yana bacci. Ta ce za ka zo ka tashe shi ana as-salatu khairun minan nawmi, sai ka mu ni ina ruwanki da ni don kin takura mun, ni bacci nake ji kaza kaza, shirme ya ta hauka.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Matarka tana tashin ka kai sallah kana shirme, ba za ka yi ba.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu Zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar daidai na yau.
Ta ce wallahi mutumin haka zai kwanta ya ta bacci, billahi azimu ba zai tashi ba sai ya gaji da baccinsa, yara sun tafi makaranta sai ya zo ya wanke idansa. Ta ce wani lokacin ina ganin sa zai kama cin dumame, bai ma yi sallar ba. Irin wannan mazaje mai amfanin su? To To shine illar ka ga mutum a titi, kwalliyarsa da kyalkyalinsa da 'yan kuɗinsa da wani abin da yake da shi na duniya ya ɗauki hankalin ka je ka aure shi, ka je ka auri mutumin da yake baya sallah.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar salula
Bakin ciki ya ishe ki, ina gaya miki, ku bincike su sosai.
+234805029 1.
Ko zuwa zance wurin ki yake, yana zuwa hira, kika ga an kira sallah bai fita yi sallah ba, kice kai, mutumin nan fa akwai matsala.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajen zaman lafiyar auratayya. Jaiz danna jar alama dan sannan ka doka ƙararrawa.
Zai zo tun kafin magariba, a kira magariba yana gidanku kuna hira, ke ma baki sallar ba, ga kinan kina zara ido kamar shedaniya, har a yi isha'i wai kuna hira.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Wannan wani irin zance ne? Ba saurayin kirki ba ne da zai zo gidanku baya sallah. Ana yin magariba ki ce bari kawo ma ruwa a buta ka yi alwala, a bari mu ci gaba, ci a bari zan je in sallah ni in dawo.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Sai ki tafi ki bashi shi ya ta zama, tunda maye ne. Allah raba mu da wannan maita ta masifa. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka: ni ne na samu matsala da mijina, baya kula ni, kuma ni ma idan na tunkare shi gabana faɗuwa yake yi.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
To kun ji ta zo yau,
Domin turo da tambayoyinku cikin shirin, ga lambar salula tarawa 23480505130.
ta ce gabanta ta sarawa, ta ce kuma kullum baya da aiki sai dai ta mun faɗa, ni fa ban san me yake faruwa ba.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajen zaman lafiyar auratayya.
To watakila karatunmu ne na jiya, ko akwai sihiri a tsakaninku, ko an yi ƙoƙarin a raba tsakaninku, ko kuma Allah ya haɗa ki da wani shaidani ne, ko kuma daman ba kya son sa, tun da gabanki yake faɗuwa, ai kin ga akwai damuwa.
Jaiz danna ƙuri'ar jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Miji a ce in ya zo gabanka yana faɗuwa miji, a akwai matsala.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
To a nemi magani, a je a samu magani na ruƙiya, a ta karanta ayoyin ruƙiya, ana addu'a.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Idan kuma abin ya gagara to sai a san me ya kamata a yi gaskiya.
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Amma dai na fi tunanin matsala ce ta shaidanu, ko dai sammu aka yi miki, ko kuma akwai aljani ne a gidan, ko aljani a jikinki, ko aljani a jikinsa. Duka wannan kaɗan daga cikin aikin aljan. Yanzu akwai matar da wallahi mijinta in ya zo sai an ƙwace shi. Ta ce ya ce in ta riƙe ni malam ba na iya ƙwacewa, ƙarfin bala'i ne da ita.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar sa alamar tarawa 2485029 130.
Na ce ba ƙarfinta ba ne, aljanun jikinta ne. Ga faɗa, ga masifa, ki ga mace tana ta gatsi ne kullum, ba a mata komai, ita kaɗai.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajen zaman lafiyar auratayya. Jaiz TV
Duk matar da tana zaune tana gatsine, tana irin to wa kike?
jar alama don sannan ka doka ƙararrawa.
Shedanu ne a jikinta.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Ko fushi, yawan fushi, ko yaushe fushi, ke ba a ganin haƙorinki, ke ba kya murmushi. Duk mijin da ya je yana neman yarinya ya ga turbunanniya ce, to ya ƙara gaba.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban domin tattaunawa kan aure.
A ƙwarai kuwa, me za ka yi da mutumin da baya dariya?
Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Kullum a turbini wannan baki a mokaɗe. A'a, ana son mace bashusha, mai sakin fuska, mai murmushi, mai yalwar fuska, wanda wannan yalwar fuskan da jin daɗin yakan sa miji hankalinsa ya kwanta ko an ɓata masa rai. Khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka, inji annabi.
Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Mafi alheri a cikin mata ita ce wanda da ka ganta sai ka ji farin ciki da jin daɗi.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar salula alamar tarawa 23480 0029130.
Amma ya lait da haka muna fatan iyaye mata za ku gyara.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajen zaman lafiyar auratayya.
A 'yan hizba da sauran ɗalibai muna fatan za a samu kyakkyawan alaƙa, a yi ta haƙuri da juna.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa.
Ku yi ladabi wa 'yan hizba in sun zo don aikin ku suke. Yanzu ku duba duk kuna inuwa, su 'yan hizban nan suna rana. Ai ya kamata ku musu addu'a.
Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta, wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
To amma sai a rinka samun complain, an ce ki zauna nan, ki ce a'a, ko ki kaza. Duk wacce take son inuwa sai ta zo da wuri. Za mu nemo rumfuna insha Allah, za a kawo da yardar Allah tabaraka ta'ala.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Za a yalwata wurin da rumfuna insha Allah bi idnillahi ta'ala. Ku ta yi haƙuri, akwai lada. Kuna son Allah kuma Allah yana son ku, kuma insha Allah za ku samu rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala. To amma 'yan hizban nan ku sani, na sha gaya muku, 'yan hizban nan 'yan hizban Malam Abdallah ne, ni suke wa aiki ƙwarai kuwa. In ba su tsayar mun ku ba, ai ba za a samu karatun ba. Za ku dame ni ne da surutu. Da haka shi yasa na kakkafa su, kowa na ce a tsaya ana kallon kowa. Da haka duk wacce ta yi wa 'yan hizba rashin kunya to ta yi wa malam. Na taho daga Kano na zo zan yi wata a garin ku, kun yi mun ba daidai ba.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin, ga lambar salula alamar tarawa 234
Da haka kar a yadda a taɓa wata 'yan hizba, kayan malam ne. Kuma a yi haƙuri, zai iya yiwa 'yar hizba ta miki kuskure ko ta miki ba daidai ba.
0029130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajen zaman lafiyar auratayya.
To aikin Allah suke yi, aikin da'awa suke yi. So a yi haƙuri da su, a yi musu ladabi da biyayya. 'Yan ƙananan yara masu zuwa su ma Allah muku albarka, ku rinka zama, za a sama muku shimfiɗa da rumfa in Allah ya sa yadda, Allah zai ba ku lada da yardar Ubangiji.
Jaiz danna ƙuri'ar jar alama don bibiya, sannan ka doka ƙararrawa. Aure sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen
Wata ta kawo kukan cewa ta ajiye mahaifiyarta a wuri kaza, an ce kar ta zauna Ku samu wurin zama da ya dace, ku kuma 'yan hizban ku zama masu tausayi da jin ƙai.
Jaiz TV a tare da manyan malama
Bari in dakata a nan, yanzu ake nuno mana wata takarda, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar sanin haƙoƙin ke tattare da shi da hanyoyin warware tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake mijinsu a sunna da ma wasu makamantansu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Allah ya yi wa mijin ɗaya daga cikin mata 'yan agaji da suke zuwa wannan masallaci rasuwa. Wannan 'yan hizban da muke magana, ɗaya daga cikinsu mijinta ya rasu, wanda aka sani da suna Addamanga.
Domin turo da tambayoyinku cikin shirin ga lambar +23480029130.
Addamanga mijinta ya rasu, baffa ga Alhaji Siyoji Mai Tudu ko?
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzaccen zaman lafiyar aure.
To Allah ya masa rahama. So muna yi wa Addamanga ta'aziyya, Allah ya baki haƙuri. Addamanga ita ma yau ta shiga uwar marayu kenan.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama ta biyu sannan ka doka ƙararrawa.
Mai gidanki kuma na miki murna ya mutu a watan Ramadan. Yawwa, muna yi masa addu'a Allah ya yafe masa, amma insha Allah mutumin da ya mutu a watan Ramadan yana azumi musulmi ko ma baya azumi, abun ai masa murna ne.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke ceci sanya hannun riga. Hakan da makaranta hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan malama daban-daban kan aure.
Allah Ubangiji ka yafe masa, ka sa ɗan aljanna ne, ke kuma nauyin da ya bar miki Allah baki ikon ɗauka.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka yadda mata ke mallake mijinsu suna da ma wasu makamantansu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Ubangiji Allah sa albarka, mu ɗaga hannu mai addu'a. Allahumma izal islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Tambayoyin ku cikin shirin ga lambar +23480 29130.
Ya Ubangiji, albarkacin wannan wata na Ramadana Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa. Allah ka ba mu ingantacciyar rayuwa. Allah ka raba mu da talauci.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama ta biyu sannan ka doka ƙararrawa.
Allah ka raba mu da rashi. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke ceci sanya hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban da
Ubangiji, waɗanda mazajen suka mutu Allah ka ji kansu, wanda iyayen suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda suke zama da marayu Allah ka taimake su, Allah ka rufa musu asiri. Ubangiji Allah ka zaunar da matan nan lafiya a cikin gidajensu. Masu aure Allah ya tsare musu aurensu, waɗanda ba su da aure Allah ya ba su maza na ƙwarai, Allah sa su zama su ɗin na ƙwarai, kuma Allah ya ba su mazaje na ƙwarai.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake mijinsu a sunna da ma wasu makamantansu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka kwantar mana da hankali, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da baƙin ciki, ka raba mu da ɓacin rai, ka raba mu da damuwa, ka raba mu da ƙunci, ka raba mu da matsi. Ya Allah ka kyautata mana, ya Allah ka faranta mana, ya Allah ka faranta mana, ya Allah ka samu 'yan aljanna ne, Allah ka samu 'yan aljanna ne.
Turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar +23480029130.
Halin da ake ciki a ƙasar nan na zubar da jini da kashe-kashe, da zubar da jini da kashe-kashe da sace-sacen mutane, ya Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka takaita mana.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Allah ba dan halin mu ba mun tuba gare ka.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama ta biyu sannan ka doka ƙararrawa.
Ya Allah, duk waɗanda aka kama aka riƙe su suna hannu, Ubangiji Allah ka kuɓutar da su. Akwai 'yan uwanmu da aka yi fashin jirgin ƙasa a tsakanin Kaduna da Abuja, kowa ya samu labari an yi haɗari, an yi fashin jirgi, an kama mutane, an kashe wasu.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke ceci sanya hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan aure.
Waɗannan mutane da aka kashe muna fatan Allah sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu. Wasu suna asibiti suna jinya, Allah ka tashi kafaɗinsu.
Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka yadda mata ke mallake mijinsu a sunna da ma wasu makamantansu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Wasu kuma suna hannu a daji an riƙe su ba a sake su ba har yanzu. Ya Allah, da girman mulkinka da sarautarka da ɗaukakanka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka kuɓutar da su da aikinka, ka kuɓutar da su da sarautarka, ka kuɓutar da su da mulkinka. Masu yin wannan abun Allah ka shiryar da su, ya Allah ka ganar da su. Ya Allah, in ba su gane ba Allah ka ganar da su. Idan wasu ne suke sa su Allah ka sa su gane.
Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar +238
Ubangiji ka zaunar da mu lafiya a Najeriya. Allah ka raba mu da tashin hankali a wannan ƙasa. Ubangiji duk inda muke ka tsare mu, duk inda muke ka kare mu.
0029130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzaccen zaman lafiyar auratayya.
Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka ba mu damana mai albarka.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama ta biyu sannan ka doka ƙararrawa.
Ubangiji idan mutuwar mu ta zo ka sa mu tafi a sa'a. Allah ka sa mu tafi a sa'a. Allah ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke ceci sanya hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban tattaunawa kan Za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake mijinsu a sunna da ma wasu makamantansu cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a dinga samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar
Allahumma ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Allah muna da iyaye sun mutu, Allah ka ji kansu. Allah muna da malamai sun mutu, Allah ka ji kansu. Allah muna da ƴan uwa sun mutu, Allah ka ji kansu. Allah muna da abokanai sun mutu, Allah ka ji kansu. Ubangiji ka inganta mana rayuwar mu. Ya Allah ka inganta mana rayuwar mu. Allah ka ba mu aiki da ilimin da muke ji. Wannan makaranta tamu da muke karatu Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Allah ya mai da ku gidanku lafiya. Allah ya albarkaci rayuwarku. Allah ya albarkaci rayuwar iyayenku. Allah ya albarkaci rayuwar mazajenku. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Ya Ubangiji ka haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.